Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin karatukanmu da zarar mun ɗora.
Cikin canja halittar Ubangiji, leɓen nan akwai inda ake zuwa sai a huda leɓen, a huhuda leɓen, a huhuda, a huhuda, a yi allura, wai sai leɓen mutum sai ya tashi ya zama ya yi ɗan wani ɗan kauri ta ɗan sama, ya yi ɗan wani abu haka. Leɓen bakin nan, wannan wanda Ƙur'ani yake cewa wa shafataini ɗin, wanda Ƙur'ani ya faɗa. To wannan labban, waɗansu suna canja wannan labban, wasu a ji a huhu da a yi allura shi wajen surgery ɗin, ana alluran sai ka ga ya yi kauri, ya ɗan yi kyau hakan nan, wai a gyara. To wannan duka canja halittan Allah ne, kada ku yi shi, Allah ya hana. Na daga cikin maganan da Iblis ya ce, wallahi sai wal ugayyirun khalqillah, sai na sa su sun canja halittan Allah. Duk abin da Allah ya labban, wasu su ce labban bai daidai ba, ga inda in an yi zai ba da shape, in an yi hakan nan zai ba da shape. Duk wannan za ku gan shi a duniya duka. Wannan yanzu ana kan yayin wannan abubuwan da abubuwan ma da ban faɗa ba, za ku gan su da yawa. To ku yi hankali da shiga hurumin Ubangiji, babu kyau. Muna walima, za mu riga taɓawa kaɗan kaɗan har mu fafaɗa ma ɗalibai abin da za su gane akan addini. Allah ya taimake mu.